Sirri, ma'ana tatattun maƙiya Allah, kuma wanda suka kafirce ma addinin Allah, suka kafirce ma Annabi Muhammadu, wanda ake kira Masussuka, wanda babu shakka duk mutumin da ya zama irin su, wallahi tallahi zai tashi ran alƙiyama wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Duk mutumin da ya ce Allah zai riƙe ba zai riƙe Annabi ba, to yayi aikin banza. Duk mutumin da ya ce Qur'ani zai riƙe ba zai riƙe hadisi ba, yayi aikin banza. Yayi aikin banza. Masussuka, wallahi ka tuba ka koma ga Allah. Ba mu yadda da musuluncin ka ba, Masussuka. Ba mu yadda da musuluncin ka ba. Tawili da kake da Alƙur'ani, Alƙur'anu la yajri illa bis sunna. Alƙur'ani baya gudana sai da sunnan manzon Allah. Masussuka, kai ba musulmi ba ne, billahi allazi la ilaha illa huwa. Matuƙar baka yadda da hadisan manzon Allah ba da maganganun manzon Allah ba, to kai baka cikin zumra ta musulunci. Masussuka, ka tuba zuwa ga Allah, ka bar wannan aƙidar zagin maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kai kanka a yanzu a haka addinin da kake kana yin su da ainihin maganganun manzon Allah, amma baka sani ba saboda jahilci. Masussuka, Masussuka, kai jahili ne. Malamin naka ma ɗan gungu, ni mai ɓaro ta nace jahili ne, domin kwanaki na zo na sanya bidiyon ɗan gungun a nan. A inda jahilai suke, ɗan gungu malami ne, amma a inda malamai suke, ɗan gungu ƙasir gumin baƙin jahili ne wallahi, ballanta na kai Masussuka, wanda wannan mummunan gurɓatacciyar aƙidan shine ya yaɗa ta a Najeriya, shi ya yaɗa ta, ya assasa ta a Najeriya. To kai da kake tare da shi har ka sha wannan gubar, ka zo kana ƙiyayya, kana gaba da hadisan manzon Allah, wallahi ka tuba. In ba haka ba za ka tashi ran alƙiyama Allah ba ruwan shi da kai, domin ba za ka yi addini ka ce Allah ka riƙe ba ka riƙe manzon Allah ba. Wannan addini naka wallahi tallahi bai samu karɓuwa a wurin Allah ba. Wannan addini naka a baki kuke yin shi, amma ba addinin musulunci kuke ba, wani addini na daban kuke yi. Ya kai Masussuka, Masussuka, ka tuba, ka tuba, ka dawo addinin Annabi Muhammadu. Eh, ka bar addinin ɗan gungun, ka bar addinin Mai Tatsi ne, wanda shine mai gidanku, wanda asalin shi daga kamar yake, ba ma musulmi ba ne, Mai Tatsi ne. Ka dawo addinin Annabi Muhammadu. To alhamdulillah ƴan uwa, kamar yadda nake so zan sanya muku bidiyon shi wannan bawan Allah, mu tabbatar mai da jahilcin shi, mu tabbatar mai da zindiƙancin shi, mu tabbatar mai da kafircin shi. Masussukan, ana neman zindiki kafiri lamba one, in aka same ka da kai da almajiranka, wallahi an gama. Domin duk mutumin da ya ce bai yarda da hadisan manzon Allah ba, kawai Qur'ani ya yarda da shi, to ya ce ya yarda da Allah ne, bai yarda da manzon Allah ba. Saboda haka wallahi aqida ka mummunan aqida ce, wata ran alƙiyama sai kai nadama. Yan uwa, bari in sanya muku shi ku ji, sai in zo kuma in ba Masussuka karatu. Eh, Masussuka, tunda ka bari mai ɓaro ta ya duro kanka, wallahi ka shiga uku. Ba kana cewa malaman hadisai idan suka bari ka ɗauko littafin da zaka ɗauko sai an yi taro an baka haƙuri ba? To wallahi mu yanzu za mu sussuka ka, za mu sussuka ka nake gaya, za mu tona maka asiri. Abin da kake takama ka sanin, za mu nuna ma duniya jahili ne kai, ba abin da ka sani. Bari mu bakku tare da shi, ƴan uwa, ku ji.
Kungiya shawara yan hadisi cewa wallahi tallahi su lallaba ni a hankali. Dan ina tabbatar maku in kuka sake na buɗo wasu littattafan irin yanzu, kaga irin su Sahihul Bukhari da Muslim muke karantawa. To wallahi da za mu shiga irin su Al-Majmu'atul Mubaraka, wallahi sai sun yi taro na ƙasa sun ba haƙuri. Allah nake gaya maka, shi yasa nake cewa su lallaba ni a hankali, dan ina tono wasu littattafan, ko an ce kai dan hadisi ne, wallahi sai ka musa. A kwanan nan na ga bidiyo wani tsoho yana kuka, wai kuka yake an karyata Buhari da Muslim. Kuma cikin Buhari da Muslim fa aka ce Annabi Muhammad iyayen shi yan wuta ne. To shi bai yi kuka an ce ma iyayen Annabi yan wuta ba, saboda ba iyayen shi ba ne shi. Aure shi. Amma sai da aka karyata Buhari da Muslim, ce ai ko shi tsoho shekarar karewa hawayenka ta zo.
Wa'in zindiƙan mutane ‘yan Ƙur'ani zalla, musamman shi wannan Masussukan da suke fakewa misali da irin wa'innan hadisan, su condemn ɗin duka hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su ƙaryata ainihin duk wani abu da manzon Allah ya zo da shi. Wallahi mutanen banza ne. Waɗansu suna ganin kamar yanzu yadda ya fake da hadisin Bukhari, kai hadisin Muslim na iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Hammadu bin Salama, inna abi wa abaka finnar. Wannan hadisi wanda shi a wurin malaman hadisi ma wannan hadisin bai inganta ba, ko a cikin Bukhari yake ko a cikin Muslim yake, bai cika sharuɗa na inganci ba. Wanda kuma muna so mu tabbatar da Masussuka cewa Da kake ƙoƙarin condemning ɗin hadisan manzo Allah kace babu su gabaki ɗaya, mu akwai inda ma'aunin ilimi da karatu muke aunawa, yadda malamai suka auna muke gane hadisi ingantacce da kuma hadisi gurɓatacce. To idan hadisi gurɓatacce ne, ko da yana cikin Bukhari da Muslim, mukan aje shi a gefe, kamar irin wannan hadisin Muslim na inna abi wa abaka finnar. Mu wannan muna tare da fahimtar cewa wannan hadisi ne gurɓatacce, iyayen manzon Allah ba ƴan wuta ba ne, domin wannan hadisin ya ci karo da ayar Qur'ani inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula. To alhamdulillah, kai Masussuka da kake ƙoƙarin condemning ɗin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, kace Qur'ani zaka riƙe shine ka bar maganar manzon Allah, to wannan ya tabbatar da cewa son zuciya ka riƙe, wallahi baka riƙe asalin addinin ba. Kuma duk wanda ya bi ka ya bi son zuciya. Kuma ba ku da wani dalili, duk dalilan da kuke da su jahilai kuke nuna ma waɗannan dalilan, amma a wurin malamai ku ba komai ba ne, ba kuma isa komai ba. Misali akan abin da ya shafi hadisi, bari mu gaya maka, ai annabi ya san za a mai ƙarya. Akwai hadisin manzala da yake cewa ballighu anni walau aya, ya ce wa haddisu an bani isra'ila wala haraja, sai ya ce wa man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Dama annabi ya san a cikin maganganun shi za a tusa abubuwa na ƙarya, shi yasa ya ce ma ku isar daga gare ni ko da aya ɗaya ne, ku ba da labarin banu Isra'ila babu laifi, amma duk wanda ya min ƙarya da gangan, ban faɗa ba ya ce na faɗa, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi wurin zaman sa a wuta. Dama mu yan ɗariƙa sufaye ba mu da aƙidar cewa duk abin da ke cikin littattafan hadisi maganganun manzon Allah ne, akwai wanda annabi ya tabbatar da cewa za a iya mai ƙarya. Sannan yake cewa man taqawwala alayya ma lam aqul falyatabawwa maq'adahu minan nar, duk wanda ya faɗa abu ba ni na faɗa ba ya ce ni na faɗa, ya nemi wurin zaman sa a wuta. To kai Masussuka, daman babu wani dalili da yake kore cewa a cikin littattafan hadisai ba za a iya samun kurakurai da ƙarairaki da aka ma manzon Allah ba, domin annabi ya tabbatar da cewa lallai za a mai ƙarya. An fahimta ko? Qur'ani ne Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizuna, mu muka saukar da shi wannan abun ambatan, ma'ana alqur'ani, ko mu za mu kiyaye shi. Shine Allah ya ce la yatihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi, ƙarya bai zuwa ta bayan alqur'ani ko gaban alqur'ani. Amma duk littafin da ka sani za a iya samun daidai a ciki, za a iya samun kuma kuskure a ciki. Shi yasa malamai suke, Imam Malik yake cewa kullun yu'kazu minhu wa yuraddu illa sahibu hazal qabr. Kowa za a iya ansan maganar shi, za a iya aje mai, sai ya nuna kabarin manzon Allah, sai ya ce sai dai ma'abocin wannan kabarin. Bari mu tabbatar maka da kai jahili ne Masussuka, baka san addini ba. Inda ka san addini kuma ka san Qur'anin yadda ya kamata, wallahi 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 ba za ka zo ka rinƙa ma hadisan manzon Allah hawan ƙawara ba, har kana cika bakin cewa a lallaɓa ka. A lallaɓa ka a matsayin wa? Kai wa? Kai me? Kai me a ilimi? Me ka sani? Ɗalibin ɗalibi ne a gaban mutane da yawa. Ɗalibin ɗalibi ne Masussuka. Kai ɗalibin ɗalibi ne a gaban mutane da yawa. Bari mu baka misali guda ɗaya. Misali guda ɗaya shine da kuma Alƙur'ani. Akwai Habila, sannan akwai Ƙabila. Wayannan Habila da Ƙabila ƴaƴa ne na Annabi Adamu, wanda tsakaninsu akwai shekara 5. An fahimta ko? Eh, shi Habila shine ɗan shekara, shine ƙani. Ƙabila shine wa. Habila ya rasu yana da shekara 20. Ƙabila kuma sanda Habila ya rasu yana da shekara 25. Ya girme shi da shekara 5. To bari mu tabbatar maka da jahilcinka. Ai a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wata'ala ya ba mu labarin yadda gurab hankaka ya koya ma ainihin Ƙabila yadda zai lulluɓe Habila. Hankaka ne ya koyar. To Allah ya aiko hankaka da nassin Alƙur'ani ya koya ma ɗan adam yadda zai lulluɓe gawa, yadda zai lulluɓe gawa. Kuma Allah ba zai aiko manzon Allah ya nuna mana yadda za mu yi ibada ba, sai dai da Alƙur'ani zalla. Kar ka manta yadda wannan hankakan ya lulluɓe ɗan uwansa, babu inda Ƙur'ani ya nuna mana ga tsawon ramin, lahadu ya yi masa ko shiƙƙu ya yi masa, fuskar shi ta kalla gabas ne, an yi mai sallah ko ba a mai sallah ba. Ƙur'ani ya yi bayani ne kawai akan cewa gashi ya turo hankaka ya zo Ya lulluɓe, ma'ana ya turbuɗe ɗan uwansa, ya mai kabari. To ka gani, Qur'ani ya ba da labari, amma yaya aka turbuɗe ɗin? Sai daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya sako da bayanin waɗansu abubuwa, amma ya za a aikata a aikace? Sai daga bakin Annabi Muhammadu. To shine ku kuka kafirce ma wannan. To duk wanda ya kafirce wa Annabi kafiri ne. Masussuka, ku kafirai ne domin kun kafirce ma Annabi Muhammadu. Wallahi tallahi, duk wanda ya kafirce ma saƙon Annabi, duk wanda ya kafirce ma aikin Annabi, wallahi kafiri ne. Saboda haka ya ku ƴan Qur'ani, ku sani mu Tijjanawa, ko kuma in ce ni mai ɓarota, bana kallon ku a matsayin musulmai, kafirai nake kallon ku. Tun fil azal ku kafirai ne, domin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi kun kafircewa haka. Bari mu baka misali. A lokacin da shi Habila yake gaya ma Ƙabila a cikin Suratul Ma'ida aya ta 28, ya ce la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, sai ya ce ma ana bibasidin yadiya ilayka liaqtulaka, sai ya ce inni akafullaha rabbal alamin. Yace ya kai dan uwana Ƙabila, la in basatta ilayya, da zaka miƙar yadaka, ka miƙar da hannunka zuwa gare ni, litaqtulani, dan ka kashe ni, ma ana bibasidin, ni bazan shimfiɗa hannuna, yadiya hannuna, ilaika zuwa gare ka ba, liaqtulaka, saboda in kashe ka, inni akafullaha rabbal alamin, ni ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Har aka kai wurin da ainihin Ƙabila ya kashe Habila. Da Ƙabila ya kashe Habila, sai Allah ya ce fa ba'athallahu guraban, sai Allah ya aiko hankaka, ya bahasu fil ardi, yana bincike a ban ƙasa. Sai ya zo liyuriyahu, saboda ya nuna masa kaifa yuwari, yadda zai turbuɗe sau'ata akihi, gawan ɗan uwansa. Ƙala, sai ya ce ya wailata, ya kai cansa, a ajastu, ni na gajiya, an akuna misla hazal gurabi, in zama misalin wannan hankakan, fa uwariya, ballantana in samu dama in turbuɗe sau'ata aki, gawan ɗan uwana. Fa asbaha, daga nan sai ya waye gari, minan nadimina, daga cikin wanda suka yi nadama. Suratul Ma'ida aya ta 31. To a lokacin da shi hankakan ya turbaɗe ɗan uwansa, ko kuma shi hankakan ya nuna masa, da suka suna faɗa ya kashe ɗan uwansa, sai ya turbuɗe shi ya binne shi, da ya nuna masa yadda ake birnewan, da Allah muna so Masussuka ka gaya mana sanda hankakan ya turbaɗe ɗan uwansa, da ya sa shi a cikin ramin, ya yi mai sallah? Ko kuma a'a, Ƙur'ani ya ba da labarin cewa ya sa kanshi yana kallon gabas? Ko kuma ka gaya mana yaya kabarin, lahadu ne ko shiƙƙu ne kan hankakan yayi? To kaga baka ma san yadda ake kabari ba, kai baka san yadda ake kabari ba. In ka isa ka gaya mana yadda ake yin kabari. Manzon Allah ne ya koyar da yadda ake yin kabari a cikin hadisi. Ko da hankakan ya turbaɗe ɗan uwansa, turbaɗewa aka ce, in dai ba kuma in ƴan uwanku sun mutu zuwa kuke ku turbaɗe su babu ƙa'ida na addinin Musulunci ba. In ku kuna yin kabari irin namu wanda ake yi, a sa mutum a haƙa, a yi ciki da falo, a sa itace ko a sa randa, to lalle ko kun yi amfani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka Masussuka, wannan ya tabbatar da cewa wallahi al'azim ku jahilai ne. Jahilai ne ko typical jahilai. Duk wanda bai aiki da hadisin manzon Allah kafiri ne. Domin ibada la tatimmul ibadatu illa bis sunna. Ibada ba ta cika sai da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka zan sanya ɗayan sauran bayanin, al'umma ku ci gaba da ji, sannan ko mu zo mu yi mai raddi. Dan an muku magana ku ce ai fa bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minuna, da wani hadisi za ku yi imani bayan Alqur'ani? Fa bi ayyi hadisin ba'da, wani hadisi da wani bayani za ku yi imani bayan Alqur'ani? Hujjan ku kenan fa ko? Hujjan ku kenan. Hujjan ku kenan. Ba ku da wata hujja. Akwai abubuwa da dama in an tambaye ku wanda wallahi tallahi kuna yin shi ne a bisa ku da kuke sallah da najasa. Mushrikan banza, kafiran banza, zindiƙai masu najasa a jikin ku kuke sallah, ba kwa wankan janaba. Ku da kuke wankan janaba da ainihin najasa a jikinku. Kuna yawo yadda arna suke yawo da najasa, har kuke yawo da najasa. Masu wanka da soso da sabulu, masu wanka da soso da sabulu, ya ku masussuka. Eh, yadda arna ke wanka soso da sabulu, Haka kuke fitowa ba tsarki, ku kusanci iyalinku, sannan ku yi wanka soso da sabulu, ku fito ku zo ku yi ibada a haka. Ku da ba ku da ƙa'idan sallah, ba ku da ƙa'idan sallah, raka'ar da kuka ga dama ita kuke yi. Ga masallacin ɗan gungun nan kusa da mu, ga masallacin ɗan gungun kusa da mu. Mu 'yan Kaduna ne, 'yan Tudun Wada. Duk wannan iskancin da zindiƙancin mun daɗe da sanin yadda kuke yin su. Mun daɗe da sanin yadda kuke wannan iskancin da zindiƙancin, ya ku 'yan Ƙur'ani. To duk wanda ya ce ya riƙe Allah bai riƙe manzon Allah ba, ɗan wuta ne. Duk wanda ya ce ya riƙe Ƙur'ani bai riƙe hadisan manzon Allah ba, to ɗan wuta ne. Saboda haka lallai ilalla ba wani kokonto a cikin duk wani mai hankali mai imani, ka kaddara cewa akan iya samun hadisan da an jingina su ga manzon Allah ba su inganta ba. In an bi hanyoyi na ilimi an gano ba su inganta ba, za a iya watsi da su. Amma ba dukkanin maganganun manzon Allah ba ne da ya faɗa a rayuwarsa aka rubuta a cikin littattafai ba ingantattu ba. Amma saboda ku maƙiya Allah ne, maƙiya manzon Allah, ku yi kwandema ɗin duk maganganun manzon Allah ya kai masussuka. To mu arna ne, ku arna ne a wurinmu wallahi. Duk wanda ya yarda da Allah bai yarda da annabi ba, arni ne. Duk wanda ya yarda da maganan Allah bai yarda da maganan annabi ba, arni ne. To mu a wurinmu wallahi ku arna ne, yan Qur'ani zalla, yan ƙalaƙato. Mu gaya muku maganan gaskiya. Bari samu ya muku ɗan bidiyon, ci gaba da shi.
Ina tabbatar maka. Saboda haka abun ba na magana ka fashe da kuka ba ne, ina hujja? Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Magana ce kawai ta hujja. Shi yasa ni duk wani da ka sani mai karanta littattafai, wallahi ban yadda akwai wani ɗan hadisi mai littattafai na gaskiya ba kamar ta Malmatu. Wannan dattijon rigirgi ba ni shi ne da saboda abin da yasa duk abin da ya gani rubuce yake waɗi kai shi hankalin shi kwance. Amma saura suna karanta wata ɓanne suna shakkan mu. Suna karantawa suna tsoron kan mu ji labari. Kuma yanzu yaro ƙarami kawai kana karanta wani hadisin kawai za ga yayi dariya. Saboda ai da ji ya tabbata wannan abin ƙarya aka yi wa manzon Allah.
To. A cikin masu karanta hadisai ba wanda ka yarda da shi kaman Tamalmatu ko? Saboda wulaƙanci ma kana kiran shi da Tamalmatu, bacin ka san sunan shi Shehu Malam Usman Kusfa, wanda zai koyar da kai, ya koyar da malamanka, ya koyar da malaman malaman malamanka ba a dukkanin fannin addini. Malam Usman Kusfa ba tsaranka ba ne. Amma saboda izgilanci da wulaƙanci, in taskaru minna fa inna naskaru minkum, wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi sakiru minhu, qala in taskaru minna fa inna naskaru minkum kama taskaruna. A matsayinka na malami amma kana izginanci, ka saba ma alqur'ani, ka saba ma alqur'ani. Tunda me Allah ya ce? Bisa ismul fusuq ba'da al-iman. Suna na fasikanci yayi muni bayan imani. Amma gashi kai mai da'awan aiki da alqur'ani, gashi a yanzu ma ka saba ma alqur'ani. Ka san sunan shi a Sheikh Malam Husaini Kusfa, lakabin shi rigirigi, amma saboda izginanci da rashin aiki da alqur'ani ka ce mai Tamalmatu. Kuma ka san Tamalmatu ai ba sunan shi ba ne. Eh, ka san ba sunan shi ba ne. Kuma wannan malam Sheikh Malam Usman Kusfa zai koyar da kai, ya koyar da babanka. Sheikh Malam Usman Kusfa zai koyar da kai, ya koyar da kakanka. Shehu Malam Usman Kusfa wallahi zai koyar da kai, ya karantar da duk malamanku, wallahi tallahi, duk fannin da ka sani na addini, domin ba jahili ba ne. Kuma abin da Malam Usman Kusfa yake faɗa, mu ina wani abu wanda yake mummuna a ciki wanda ba mu yarda da shi ba? Ai inda akwai abin da ba mu yarda da shi ba, da mun zama mun mai raddi akan aqidar da yake, akan wannan aqidar muke. Duk wanda ka ji kuwa ya zo ya fito yana sukan abin da duk abin da ka ji Malam Usman Kusfa ya faɗa, mu muna da hujja akai. Kwana biyu ni mai ɓaro ta abubuwa sun min yawa ne, shi sa kuka ji ni shiru. Amma da duk sai na bi ta kanku, daga kai zindiki, arnan banza, masussuka, arne mai sallah da kashi a duwawu, mai sallah da najasa, wanda kuke ba matayenku umarni su rinka ɗaukan alƙur'ani da najasa. Innahu laqur'anun karimun fi kitabin makanun la yamassuhu illa almudahharuna. Matanku da suke yin sallah, matanku da suke yin sallah, suna yin sallah da jinin haila. Ƙazanta, ƙazaman mutane irin ku ƴan Qur'ani zalla, mushrikai, kafiran banza. Kun yadda da Allah ba ku yadda da manzon Allah ba sallallahu alaihi wa sallama. Wai haka zaka fito kana cewa kana kiran sunan Sheikh Malam Sunan Kusfa. Na rantse da girman Allah, duk cikin malaman ku kakakakaf, wallahi ba wanda Malam Usman Kusfa ba zai koyar da shi ba. Ni na san waye Malam Usman Kusfa.
Na san shi, garin mu ɗaya da shi. Malami ne bi kulli ma'anar ilimi. Malami ne bi kulli ma'anar ilimi. Yadda kuke ganin shi haka halittar shi ne a haka. Kuma na rantse da girman Allah, ko kai a cikin unguwar da aka haife ka, ai ba a gane mutumin kirki, mutumin kirki ne sai ka je inda aka haife ka, sai ka je inda aka haife shi, inda yake da zama, ka same shi kuma da mutanen garin sun yadda da shi, sun sallama mai. To Malam Usman Kusfa da kake ganin shi, ko muwalli zai shigo cikin garin Kaduna nan, wallahi zaka iya samun almajiran shi na cikin garin Zaria, saboda kyawun halin shi da kyawun ɗabi'ar shi da kuma mutuntakar shi da darajar shi da kimar shi, zaka iya samun kamar mota 50 ɗaliban shi wanda suke take mai baya. Wallahi ba mutumin banza ba ne, malami ne na Allah, ga tawadu'u, ga ilimi, ga kuma barkwanci, yau ga iya koyarwa. Malami ne bi kulli ma'anal ilmi. Ku je Zaria, Zaria garin wasa ne? Amma kana jahilinka, na rantse da Allah babanka ma sai Malam Usman Kusfa ya ainihin koyar da shi. Malam Usman Kusfa, wallahi azim, babanka da kakanka da kakan kakan kakanka, ka je ka ga yadda mutanen garin Zaria sun tabbatar da bawan Allah ne, sun tabbatar da mutumin kirki ne. Ka je ka ga zauren shi inda yake ba da karatu. Ba wani littafi da ka sani na addinin musulunci da ka sani wanda ake bayarwa a zaure wanda Malam Usman Kusfa baya bayarwa. To sannan daman abubuwan da Malam Usman Kusfa yake faɗa, mu kun ji mun fito mun ce mun barranta da abubuwan da yake faɗa. Mu abubuwan da yake faɗa ba mu ji wani abu wanda ya saba ma shari'a ba. Sai dai ku da ilimin ku bai kai ba, sai ku riƙa ganin kamar abin da yake faɗa laifi ne. Yanzu Malam Usman Kusfa da yake magana akan ita Sayyada Sharifiya ta Malmatu ta yi shekara 7,700 da wata 7 da sati 7 da kwana 7, ko? Shine kuke ta wannan isganancin da iskancin da wulaƙancin. To zan zo duk masu irin wannan magana zan zo in yi karatu a kai. Yanzu Kidir wanda ya zamanin Annabi Musa, ya zamani da Annabi Musa, ran da manzon Allah zai wafati sai da Kidir ya zo ainihin aka yi wankan gawan Annabi, sannan aka yi ma Annabi jana'iza da shi, kuma tun zamanin Annabi Musa yake. Kuma zan zo in buɗe littafi in karanta muku wurin jahilai. Eh, to dama abin da shi Malam Usman Kusfa yake faɗa, mu ba wani abu ba ne wanda yake baƙo a wurin mu. Zancen cewa wanda ya shiga ɗariƙan Tijjaniya zai shiga aljanna da matar da ya aura da danginsu, wannan duk aƙidar mu ce wanda mun yarda da ita, amma a bisa babin falala. Eh, a bisa babin falala. Zancen cewa Shehu Tijjani ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya ce masa ashabuka ashabi, sahabbanka sahabbaina ne, mun yadda wallahi. Talamizatuka talamizati, almajiranka almajirina ne, mun yadda wallahi. Wannan abu sababin falala da babin karama, wannan ya inganta. Domin ba Shehu Tijjani ba, Ibn Taymiyyah da kanshi ya sha an so sako daga manzon Allah kuma a rubuta mana a cikin littafi. Daga nan saƙon da tsakanin shi da Annabi kuma ya zama hadisi, amma a rubuta a cikin littafi. Saboda haka ba dole ba ne abubuwan da malaman mu suke faɗa mun ce dole sai kun yadda ne. In ba ku yadda ba, mu mun yadda. A babin karama, a babin falala mun yadda, kuma zalika fadlullahi yutihi man yasha. Allah, wannan falalan Allah ne yana bayarwa kamar ga wanda ya ga dama. Kuma ba duka falalan Allah ba ne yake rubuta a cikin Alƙur'ani, ba duka ainihin abubuwan da Allah ya yi na karama da mu'jiza yake a rubuta a cikin Alƙur'ani. Akwai abubuwan da Allah ya yi su kuma ba sa rubuta a cikin Alƙur'ani, kuma hakan bai rage ma Allah komai a cikin buwayarsa da isassa ba. Ina so ku fahimta. Yanzu misali labarin Uzairu, aw kallazi marra ala qaryatin wa hiya kawiyatun ala urushiha qala anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha fa amatahu Allahu mi'ata amin summa ba'atha qala kam labista qala labistu yawman aw ba'da yawmin qala bal labista mi'ata amin fanzur ila da'amika wa sharabika lam yatasanna, har zuwa ƙarshen aya. Wannan in bacin Alƙur'ani ne, da ya zo a cikin hadisi ne sai an samu masu ƙaryatawa. Kaga wannan baiwa ce ta Allah, falala ce ta Allah, Allah ya tsara haka. An fahimta ko? To saboda haka zancen cewa a cikin masu littafi babu wanda yake fitowa, wannan ka ara magana ne a wurin Wahabiyawa, kai ma ka ɗaura. To mu mun yadda abin da shi Malam Usman Kusfa yake faɗa aƙidar mu ce. Eh, wannan aƙidar ai da mu ce ba aƙidar mu bace, amma sai dai in kuna da guntuwar fahimta akai, za mu zo mu warware muku duk abin da Malam Usman Kusfa ya magana, za mu zo mu warware muku shi a ilmance, a kuma lahaja irin tamu wacce shi kanshi Ibn Taymiyyah ko Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake faɗa, ya ce anna fi lisanil qawm min al-isti'arati, lalle a cikin halcin wasu mutane sukan aro waɗansu abu su yi magana da su. To yayin da ake magana in baka fahimta ba, fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamuna. Saboda haka masussuka, ku da kuke ibada da najasa, ku da kuke sallah da janaba.
Ku yi sallah da kashi a jikinku ba tare da kun yi tsarki ba, tsarki ma ba ku iya ba, har ku za ku zo kuna buɗe baki kuna magana akan addini, Masussuka. Eh, kai waye? Meye kai? Me ka sani a ilimi? Me ka sani? To yanzu iskancin naka ya kai ka fara taɓo yin ɗariƙa ko? Kana taɓo hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko? To yanzu ya kai ka fara taɓo Shehu Tijjani, ka fara taɓo almajiran Shehu Tijjani. To watan lalacewanka yayi wallahi. Eh, daman ba abin da kuka sani, a wurin jahilai kuke malamai. Eh, ba abin da kuka sani. Dan guntun larabcin da kake takama da shi, da ɗan Qur'anin da kake ƙoƙari da shi, shi Qur'anin da kake karantawa, uban waye koya maka fassarar? Daga wurin sahabbai aka samo fassarar Qur'anin, daga wurin manzon Allah. Eh, malamin da ya koya maka shi waye koya maka? Ai akwai mutashabihat a cikin Alqur'ani. Amma warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bi. Uban waye koya maka wannan tafsirin Qur'anin? Daga wurin sahabbai aka samo tafsirin Qur'ani, daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutane kawai saboda neman girma da neman duniya. To dan gungun din ma mun gano jahili ne. Dan gungun shugaban ku wanda shine jagoran ku, wallahi ko nahawu bai iya ba, ko arabiya bai iya ba. Ashe zamanin su jahilai, a wancan zamanin na jahilai, ashe a wannan zamanin ake ganin shi malami. Ni na fito dan gungun garin mu yanzu daga gidana zuwa gidan shi ₦150 za a kai ka. ₦150 za a kai ka. Na faɗa na ce ɗan gungun jahili ne, bai san komai ba, Ƙur'anin ma bai iya karantawa ba, bai iya larabci ba, bai iya nahawu ba. Balantana kuma su. Amma zamanin da da babu ilimi ana ta ɗan gungun malami ne. Billahi lazi ko kumban Abubakar Gumi ɗan gungun bai kai ilimi ba. Kumban Abubakar Gumi, wallahi ɗan gungun bai kai ilimi ba. Da ake cewa ɗan gungun da ai ya basu Abubakar Gumi ilimi, wallahi ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. Kaga dai Abubakar Gumi mu ba malamin mu ba ne, ba ma yin shi. Amma wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ko kumban Abubakar Gumi dan gungun bai kai ba ilimi, wallahi ba abin da ya sani a ilimi. Ai takallam tu'raf, kayi magana sai a san ko kai waye. Ba an fara sa maganganun shi ba kwanaki ba, an sa ba a minti ɗaya da mai gyara kusan guda 10 a minti ɗaya. Wai zai larabci a minti ɗaya da na ma dan gungun gyara 10 da mai gyaran kuma karatun Alƙur'ani. Eh, to saboda haka Masussuka, ka sassako sharri, kuma yanzu za mu yi maka da sharrin ka. In aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Eh, wannan shine maganan gaskiya. Eh, kana abubuwan ka, kana cin karanka babu babbaka, an sa maka idanu ana kallon ka. To yanzu insha Allahu rabbi za mu nuna ma duniya kafircin ku ƙarara. Za mu zo mu yaƙe ku a social media, wallahi al'azim sai mun nuna ma duniya kafircin ku da zindiƙancin ku, eh, da kuma kangarewar ku ga Allah. Ku da kashe mutum a wurin ku bai zama wani abun wahala ba. Nan yan gungun nan babu su ne a nan garin Kaduna, a cikin rigasan nan akwai su da yawa. Kashe mutum a wurin su kisa Allah a baki, bayan Allah ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan, kana wani abu na hada ka dan gungun zai neme kashe ka. Yan Qur'ani zalla wa'innan zindiƙan mutanen, yan Qur'ani zalla, wani abu na hada ka da su kisa. Kuma bayan kuna cewa ku ne ma'abota Alqur'ani, ashe maƙaryata ne, jahilan banza, jahilan wofi. Saboda haka wallahi za mu sa ƙafar wando ɗaya da ku. Mun ma sa daga yau mun fara maga wani ɗan iskan ɗan gungun ya fito, ko wani ɗan iskan ɗan ƙalaƙata ya fito yana magana akan Alƙur'ani, wallahi sai mun tona muku asiri. Yanzu ga assignment ƙwara ɗaya, suna nan sun fi guda 30 wanda zan baka Alƙur'ani. Eh, bayanin nan da Allah ya fa ba'athallahu guraban, ina so ka zo kai mana bayani yaya hankakan ya turbata ɗan uwan nasa, ko kuma kawai da nassin magana shi ke, tunda Allah ya ce ga shi kenan. To annabi ya koyar da duk yadda abubuwa ke faruwa. Yawwa, za mu dakata a nan ƴan uwa, ba za mu tsawaita ba, amma dai ku sani billahi allazi la ilaha illa ƴan Qur'ani zallan nan zindiƙai ne. Ƴan uwa ku sani a cikin hadisai eh akwai waɗanda, amma ba duka ba. Rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam tana nan a rubuce. Eh, akwai abubuwan da lallai wani zubin su ne ma ƴan Qur'anin suke zuwa a talmoda su tuttura abubuwa don su ɓata manzon Allah. Eh, akwai su, amma kuma akwai littattafai ingantattu wanda suka dace da mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna ɗauko waɗannan ne don su jawo zuciyar mutane su kuma kautar da mutane akan tafiyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba wai dan zuciyarsu ma akwai son annabin ba. Ka taɓa ganin yau ga wani ɗan ƙalaƙato ya zo yana faɗan falalan manzon Allah? Ka taɓa gani? Eh, mai gidansu fa wanda ya kawo iskancin nan Najeriya fa shine Mai Tatsine. Mai Tatsine mutane nawa ya kashe a Kano? A nan Kaduna ma da ya shigo Kaduna mutane nawa ya kashe? Eh, To saboda haka sai mun ta tona muku asiri wallahi, ya ku 'yan Qur'ani zalla. Wallahi kai masassaka, wallahi sai mun sassaka ka, sassaka ka zami wallahi. A social media zaka bar wannan iskancin? An gaya maka ana fitar social media a irin wannan iskancin ne? Ko da kuke zindiƙai, mushrikai, kafirai wanda ba su yarda da manzon Allah ba, har kai kake da bakin da zaka buɗe baki kai magana? Jahilan banza, jahilan wofi. Za mu dakata da 'yan uwa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.